Misali, ya kake da masoyanka in ka haɗu da su a hanya? Da zarar an ce la ilaha illallah ga Hannafi ɗan gidan marigayi, shi ma ka san yanzu fim yake, dan Allah mu je mu ɗan yi hoto da shi, mu ɗan yi selfie. Yaya, kana ba su lokacin ka ko ba ka ba su?
100%, saboda ai ina jin daɗin haɗuwa da su 100%, saboda ni in muka haɗu ina jin daɗi ne sosai, saboda ana za a ce Ubangiji Allah ya ji ɗan Alhaji, kuma kai ma Ubangiji Allah ya ɗaukaka ka kamar yadda ya ɗaukaka Alhaji. Wani abun yana faranta min rai a koda yaushe in ji an yi min addu'a, kuma shi ma an masa addu'a. Saboda ko hoto na ma aka saka ko ni na saka, sai an yi masa addu'a, ba ma ni ba. Kaga ina jin daɗin wannan abun 100%.
Ka ce kai dai ba za ka wulaƙanta masoyanka ba, da zarar sun ganka sun ce lagawa ne, za ka ba su lokacin ka 100% kenan?
In Allah ya yarda.
To Allah ya ƙara mana masoya, ya shige gaba, ya yi jagora. Yanzu ba ɗan wani abu da za ka ɗan yi wa masu kallon ka, ɗan wani abu da za su ce yes, ya iya acting ɗin?
Wani abu da zan musu?
Eh.
Ni da fuskata?
Eh.
Ya ma taimako ya baka budurwarsa. Amini na ne sosai kud da kud ma. Amma kuma wannan magana taka gaskiya sai dai shawarata.
Cikin Allah ya samu dace.
Dan yi fara'a mana an yi.
Shikenan sai.
Na fi so a yi komai a yi a gama shi domin ku ba ku shiga daga ciki.
To ka gani har gori ya fara min ko?
Ko kuma ka biya.
Kana taka ne, Allah yana nashi.
Eh wallahi.
Gaskiya na gode sosai.
Allah ya fi ka, Abdul ba zai taɓa shiga wani hali. Da ɗauka abu kina sakawa a ranki, ita ma dai ta rasu an kira.
Kana taka ne, Allah yana nashi.
Na yaba ƙoƙarinka, sannan kuma na jinjina wa kimarka. Na yarda, na amince da kai. Na buɗe maka zuciyata, ka shiga ka zauna a fadar.
Ban yi kasada ba da idanuwana suka gane min cewa ke ce fitila da ke haske ni.
Ina fata yadda ƙaddara ta haɗa ni da kai, Allah ya saka ta raba ni da kai.
To ai ke sarauniya ce mai ƙarfin iko, mai dakaru da yawa, so kike na zo ban nemi izini ba a yi min hukunci?
Kallon fuskar masoyi yana ƙara tasirin soyayya a cikin zuciya, haka masana zance suka ce.
Ka fahimci rayuwa a nan, shi sa na danƙa maka ragamar zuciyata.
Alkawarin
Idan son ki jihadi ne, to zan ci gaba da tafiya da shi. Idan son ki kaddara ta ce, to zan karɓe ta hannun bibbiyu.
So tamkar madubi yake, idan ka tsaya a gabansa fuskar ka za ka gani. Abin da ka gani a cikin madubin nan shine kai. Dan girman Allah kar ki ci gaba da rura wutar da za ta tarwatsa zuciya. Dan Allah.
Kalisa, ina son ki ba don kin kasance Kalisa. Ina son ki ne domin kin zama dole a rayuwa. Ina son ki ne domin ke ce bugun numfashi. Kalisa. Allah, Kalisa.
Me ya saka, me ya haɗa ake faman nuna damuwa? Ƙaddara da ta gibta ta kan ɓata shakuwa. Soyayyar maso wani takan sa wani a damuwa. Alkawarin
Na fuskanci cewa ke kike zuba yarinyar nan ido tana yin abin da ta ga dama. Wallahi ba zai yi ba.
An daina yayin auren dole, zamani ya zo da wayewa, don haka a bata ta zaɓi wanda take so.
Zuciya na ƙuna take, Anas. Ban jin daɗin komai a duniya. Na tsani komai. Ba na son ganin komai a rayuwata, Anas.
Baya son ki, Kalisa.
Kar ka sake gaya min wannan maganar.
Illar so bakin gani takan haifar aita watsuwa. Rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa.
Akan san na ɗaura ɗamarar juriya.
Ba za ka iya ba.
Zan iya.
Ba za ka iya ba.
Saboda ni?
Saboda baka saba ba.
Zan saba.
Ba ka saba ba.
Zan saba.
Ba za ka jure ba.
Zan jure.
Ba ka samu ba.
Zan samu.
Kaddara, me ake nufi da kaddara? Babu kaddara a cikin soyayya ta da Kalisa.
Rabu da shi, mahaukaci ne.
Alkawarin
Anisa, hoton Sadiq ɗina nake gani akan wayarki. Me hakan yake nufi?
Idan baki ga hoton yaya Sadiq a wayata ba, nawa kike so ki gani?
Ai gani ne kaman babu alaƙar haka.
Yaya ba zan so yaya Sadiq ba?
Ai ke da bakin makara.
Na makara?
Ƙwarai kuwa.
Ai ba zan taɓa makara ba har abada.
Wai wace ce wannan?
Ƙanwarki Anisa.
Kin san me kike faɗa kuwa?
Na daɗe ina kallon shi a matsayin mijina.
Ni da Mijin Yayata.
Ina so ki sani, ki shirya fita daga cikin gidan nan domin ni ce zan shigo.
Aure shine martabar dukkan wata ƴa mace.
To laifin waye?
Waye farin cikin ki, Anisa?
Mijinki. What?
Ba gaskiya ba ne. Me yasa?
Menene ribar ha'inci da kuma zamba cikin aminci? Ribar rai shine bukatuwa da sirrin da yake cikin zuciyarsa. Cakwakiya da bin diddigi da kuma neman ganin baƙin uwarta shi kanta da halaka. Ni da Mijin Yayata.
Me yake faruwa ne, Aisha?
Na shiga uku.
Haba Aisha.
Kuma burina dab yake da cika.
Matuƙar ta kusance ka, ni ce sila ajalinta.
Bai kamata ka sani ba.
Saboda me?
Ba na buƙatar su.
Bayan ga komai din na gani akan fuskar ki.
Wani irin al'amari ne haka mai mahimmanci?
Tabbas akwai wani abin da yake faruwa.
Ya za ki jefe ni da kalmar hauka?
Me yasa kike so ki dinga mai da hannun agogo baya ne?
Saboda kawai na furta sirrin raina?
Ƙanwarki.
Dole ki fita daga gidan yaya Sadiq, ni kuma na shiga.
Mahaukaciya.
Ni da Mijin Yayata.
Ba za ta taɓa bari wata mace ta shigo gidan nan ba.
Ga kana ta nan. Anya ko yarinya na cikin hayyacinta take?
Kai ma tunanin naka irin naka ne? Ki san me yake faɗa?
Na sani.
Sadiq ne fa.
Cewa ku kawai ne ka aure ni.
Yasa.
Ko ta halin kaka.
Yiwuwar abin da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada.
Me yasa?
Wannan yake damu ki?
Tabbas ta haukace.
Fita ce!
Ni da Mijin Yayata.
Ka sani, ni ma na sani.
Me yasa zaki ce haka, Aisha? Duk abin da ka kasa ɓoyewa to lalle girman sa ya kai a jami'ta.
Wannan wace irin tambaya ce haka?
Ta cika mahaukaciya.
Wannan ke damun ki ne, Anisa? To hauka ne ke damu. Na shiga uku.
Mahaukaciya sha sha sha. Kar ka sake ki kai ni bango.
Ko ku yadda ku bani shi a cikin salama, ko kuma ku bani shi a cikin tsiya da tsiya.
Me kike nufi?
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramos. Ni da Mijin Yayata.
Kuma kai kaɗai nake jin a raina zan iya aure a duniya.
Ba zan taɓa zama mijinki ba.
Zan tare a cikin gidanka a matsayin matarka.
To shi ya san me yake yi.
Tana da ciwon hauka ne?
Idan farki kike ki farka.
Ba za ki taɓa samun Sadiq ba. Ke ma kina kallon ta ne a matsayin hauka?
Da ki auri Sadiq, na rantse da Allah gwara ki yawo tsirara.
Kun subscribe, ku danna ƙararrawa a tashar mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri, Ni da Mijin Yayata.
Babu alkhairi a tare da ke ko kaɗan.
Ra'ayin ki na banza da
Ta ɗin banza. Anisa kawai nake son gani, tana ina?
Wanda ya bada umarni Usman Adam.
In dai bata janye hankalinta a jikin mijina ba, wallahi tallahi ni ce ajalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma za a yi ta ta ƙare.
Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Nan tasha ta DZ Hausa TV, sai ka danna subscribing, sai kuma ka danna alamar ƙararrawa, inda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye za ka shiga cikin kodin ba ƙaƙƙautawa. Wannan shine ƙudurinmu.
Wannan haka ne, da zarar mai saurare ka danna subscribing, ma'ana ɗan jan rubutun nan, sai ka danna alamar ƙararrawa, za ka samu sababbin shirye-shiryenmu a kodayaushe. Mu kuma za mu yi ta ƙoƙari domin ka muku sababbin shirye-shirye. Saboda haka a kafta.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin Diesel Hausa TV.